إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 10 ga watan Al-Muharram shekara ta 1443 ay da 44, wanda ta daidai da shida ay takwas ga watan takwas shekara ta 2022, wanda yau ɗaya daga cikin ranaku da muke karatu a cikin wannan masallaci a wannan littafi na Al-Mulakhas Fiqhi na Al-Allama Al-Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah, wanda mun tsaya akan darasi na 50 daidai. Yau insha Allah za mu tashi akan darasi na 51, kuma muna nan dai cikin kitabus sala, wato littafin da ke magana akan sallah, kuma muna kan babi da ke magana akan wato sharuɗan sallah, ai rukunan sallah da kuma wajiban sallah da sunnonin sallah. Da fatan ibada na jiya da yau da ɗan uwa musulmai suka gabatar na azumi, Allah ka amshe shi a matsayin wato karɓaɓɓen ibada. Abin da muke sa rai na kankaran zunubin shekara guda, Allah ka kankare mana wannan zunubi. Mun tsaya ne kan wato muna kan sunnonin sallah ɗin, wanda mun kai kusa da ƙarshe, lokaci ya mana halinsa satin da ya wuce. Sai malam yake ce wa min huna, a nan ne la nara mubarriran lima yaf'aluhu ba'd ash-shabab al-yawmi min at-tashaddud fi amri as-sunani fi salati. Malam yake cewa a nan ne muke ganin babu wato adalci ko kuma babu wato mai kyautatawa, ko kuma mu ce babu wato mafita ga abin da yawanci samarin yau ko kuma sashen samarin yau suke yawan aikatawa na tsanantawa kan wato abin da ya shafi sunnonin sallah. Wato babu kaman adalci wajen abin da suke aikatawa na mene na hatta rubbama adda bihim hadha ila tazayyudi fi tadbiqiha bi suratin gariba. Malam yake cewa ta yadda game da wato tsanantawa da suke yi kan al'amuran da ya shafi sunnonin sallah, su tsananta har ya kai su wajen ba da waɗannan sunnonin sallan, har ya kai su ga wato game da ɗabbaƙa wannan sunnonin, sai ya kai su wato har da yin ƙari na abin da zai zamanto ƙarin nan ya zamanto wani baƙon abu a cikin shari'a, kuma an wuce gona da iri. Ma'ana wato game da domin ƙoƙarin inganta sunna, to sai su tsananta har su wuce gona da iri, sai ya zamanto kuma sun fita akan abin da shari'a ta koyar. Ya ce ka an yahniya ahadukum ra'sahu fil qiyami ila qaribin min ar-ruku'i. Yace ta yadda mutum yana tsaye, alhalin yana tsaye kan lokacin da yake karatu ko kuma a halin tsayensa, to wai saboda tsantsan kila kallon yadda zai kalla wajen da yake sa goshi, to sai ka ga ya sunkuyar da kai, sai ya zama to ba wajen da yake sa goshin ba, ka ɗauka tsantsan tsoron Allah ne, sai ya zama to ya sunkuyar da kanshi kusan ya kusa kamar ya yi dan sunkuya wanda ya maimakon ya tsaya a tsaye kyam, To wai saboda abin nan sai ga kamar tsoron Allah ne, sai kaga har ya ɗan rusuna yana neman kamar zai je ruku'i. To wannan kaga ya wuce gona da iri. Ana son a tsayen nan yadda kake a tsaye normal, kawai idan ka ne ake son ya kalla wajen da kake sa goshi za ka yi sujada. Yace wa yajma'u yadayhi ala thugrati nahrihi badalan min wadi'aha ala sadrihi aw tahta surratihi. Malam ya ce kuma zaka samu ya tattara hannunsa, mun gane ko, har ya sa su gab da wajen makoshinsa, wajen makogwaransa, maimakon canjin yanda ya kamata a ce ya sa hannun akan ƙirji ko kuma ƙasan cibiyarsa. Ma'ana maimakon tunda an ce a sa hannu a nan ko a kan ƙirji, to shi saboda tsantsan abin nan har ya wuce gona da iri, kaga ya kawo hannun nan wajen nan wuya. Kaga ai nan ya wuce saman ƙirji, ya kai kusa da wuya, daidai nan makoshi, kaga haka sosai. To shi ma wannan ba daidai ba ne mutum ya tsaya ya sa a daidai ƙirjin. Shine sai malam ya ce ko ƙasan cibiya nan. Tun satin da ya wuce muna ta cewa sawa a saman a ƙasan cibiyar nan, duk da akwai mazhaban da suke ganin abin nan, amma dai magana mafi inganci kamar yadda Sheikh Albani ya yayi magana akan abin da ya ce, duk wata magana da ta zamanto na maganar sa hannu a ƙasan cibi, in ma dai hadisin ya zamanto da ifi, ko kuma ya zamanto dai kawai an yi ta ba ma maganar ma dalili na hadisi, kawai dai an yi magana ne akan mazhaba. Kuma maganan gaskiya dai sawa a kan ƙirjin shine ga hadisai nan burjik a haka suka yi nuni. Don haka wannan shine yafi zama daidai, kuma shine abin da yake yafi kamata mutum ya tsaya a kai maimakon sawa a ƙasan cibi ɗin. Don haka yake cewa malam ya ci gaba da cewa wato kama waradat bihi sunna, wato kamar yadda sunna ta zo da shi na sawa a ƙirjin, to ba a wuya ake sawa ba, ba daidai ba ne wannan. Wannan kaga abu ne na sunna, kuma sai ya zamanto mutum ya kusa ya wuce gona da iri wajen tabbaka shi. To shine malam yake nuna kuskuren, musamman ana samun samari masu hamasa, wani ya kai ga irin wannan, sai ka ɗauka tsantsan tsoron Allah ne. A'a, ba haka ba ne, kuskure ne shi ma yake yi. Wa tashaddudihim fi sha'ani sitra, sai malam ya ce da kuma tsanantawansu game da sha'anin wato sitira na sallah, hatta inna ba'dahum yatrukul qiyam fi saffi li ada'in nafila. Yace har zaka ga wani ya kasa tsayuwa, bai tsaya a cikin sahu ba, wato kamar nan sahu sahu da muke shi, ya kasa tsayawa a sahu wajen ya bayar da nafilan da yake son ya bayar na sallar nafila. Sai ka ga in zai yi sallar nafila ba za ka taɓa ganin shi ya yi a tsakiyar a cikin sahu haka ba, mun gane ko? Saboda wa yadhhabu ila makanin akar, sai kaga ya tafi can wani waje daban, can ko ƙuryar masallaci ko wani abin nan, mun gane ko? Ya bahazu fihi an sitra, wai ya je yana ta neman wajen da sai ya yi sitira da shi. To a nan ba za mu ce kai tsaye haka, mun gane ko? Ba za a ce kai tsaye abin da wato wanda bai yi a nan ba za a ce mai kai tsaye ba, sai dai a ce akwai magana, wato akwai tafsiri, akwai bayani game da haka. Lallai sutura, manzon Allah ya ba da muhimmanci kan sutura a halin tafiya ne ko a zaman gida, wanda hatta dabba manzon Allah bai bari ta wuce ba in dai yana sane, sai dai in ta zo ta mamaye shi. Amma matuƙar ya ga alaman gittowanta, hatta ya ga akuya tana alaman zuwa, da ya ga alaman wannan lallai tamin ɗinta za ta wuce, da ta taho da gudu yana ganin tahowanta sai sauri ya matsa ya je ya manne da bango, sai ta bi ta bayan shi, ta wuce ta bayan shi, sannan sai dawo baya. Kaga in har manzon Allah zai ba wannan abun irin wannan muhimmanci, to kaga lallai tabbas sutura abu ne wanda yana da kyau, dole a bata muhimmanci. Kuma manzon Allah ya faɗi laifin wanda ya gitta ma sutura, ya ce gara mutum ya tsaya tsawon 40, wanda aƙalla dai a fasarar malamai ka ce to sa'a 40, amma yawanci a wani hadisin ya bayyana ƙarara shekaru ne, dan ya ce 40 kharifa a wani ruwaya, kuma an ce kharifa yana maganin shekaru, ka tsaya shekara 40 ya fi maka alkhairi daga gitta gaban mai sallah Da gangan daidai wajen kuma da ba da shari'a bata abin nan ba, domin akwai iyakacin wajen da in ka gitta ne za a ce ka gitta ma mai sallah. Akwai wajen da in ka gitta tazaran ba za a ce ka gitta ma mai sallah ba, ka wuce ba daidai. To lalle manzon Allah ya ba da muhimmanci game da haka. To in ko saurayi ne ko ba saurayi ba, ya ba irin wannan, ya ba ta muhimmanci. To amma a tsakiyar sahu ai kana iya yin sutura da wani, kana iya tsayuwa wajen da yawanci mutane masu hankali ne, to ba lalle ne idan ka zo yanzu misali kamar nan waje ne da faɗi, in dai mutum dama ba dole ya matsa dole sai ya gitta maka ba, za ka iya tsayawa kana cikin sahunka ka yi kai nafilan ka normal kamar yadda yanzu mutane suke yi. Ba sai ka je can ka makale ka koma can ko saboda haka ma ka fasa yin nafilan saboda kana ganin tsakiyar sahu ai kaza kaza mutane shikenan kai baka samu sutura ba. A an ai ko ba sutura, in dai wajen kana tunanin da wuya a gitta, ko mutane yawanci sun hankalta da yanayin wato kiyaye mahimmanci na sutura, to lallai za ka tsaya ka yi abinka. Sai dai in ka san mutane ƙila wajen da ka tsaya ɗin waje ne da yawanci mutane ƙila jikin ƙofa ne, waje ne da yawanci da wahala in ka ce za ka tsaya a wajen za ka takura ma mutane, kai ma kuma kar ka cutar da mutane, ka je bakin ƙofa ka tsaya ka tada nafila bayan ga waɗansu mutane sun gama sallar suna son wani yana da uzurin yana son ya fita, ka tare shi, kuma gashi yana tunanin wancan hadisin, ka tsayar da shi har sai ka gama, ka cutar da shi, to kar ka yi haka. To in dan wannan ne kila wajen da kake tunani za a iya gittawa ne, to nan ba laifi ka koma ka samu wajen da kake ganin ba za a iya gittawa ba. Amma ka ce kwata-kwata cikin sahu ai kana ganin kwata-kwata kawai in kai sallah ba wajen da gashi ka samu sutura musamman ba, cewa sallah ba ta yi ba wannan, a to wannan kaga ka tsananta. Ko a nan kai sallah ko a wajen da ba sutura ne, in dai ba za a gitta maka ba, ka sa ran za a gitta, shikenan ya yi normal kuma ya halasta. Kuma ana iya yin sutura da mutum. Mutum ne yana zaune a gabanka ko yana tsaye a gabanka, kuma kana sa ran ba yanzu zai tashi ba a yanayin yadda ka san shi, za ka iya ka yi duk wanda ya zo ya wuce ta gaban mutum shi ne suturanka, duk wannan ya halasta, wallahu ta'ala alam. To dan haka dai mutum ya ce kwata-kwata kila saboda haka ba zai nafila ba, ya koma can yana ta neman wajen da in bai samu wajen da ya samu turke musamman wajen da zai yi ba, ya ce ya fasa ma nafila, to wannan ba daidai ba ne, tsanantawa ne. Sannan sai malam ya ce wa kadhalika maddu ahadihim ra'sahu ila imami, ko kuma mutum ya zamanto wajen yin sujada ya miƙar da kansa zuwa ga liman, saboda tsantsan wai yana son sai ya yi sujada mai abin nan, kaga har ya je yana zungurar liman. Matukar kuma an yi sahun normal kamar yanzu waɗannan yawanci zaka samu normal daidai gwargwado matsakaicin mutum, in dai ba wai tsawonsa ya wuce misali ba ne, zaka samu daidai wannan yadda aka yi wannan na kafet ɗin nan, in dai mutum ya tsaya kowa ya tsaya a haka, zaka ga ba za a ce sai an shukara mutum sosai ba, kowa zai tsaya zai yi daidai gwargwado, zai yi sujada shi daidai. To mutum ya zo gar in ka ga irin wannan yadda malam yake magana shine mutum har ya kusa kaman zai kwanta, wai a matsayin zai yi sujada, duk a cikin sujada ne. A wannan kaga tsanantawa ne, amma sani wa ya ce mai? Eh, manzon Allah ya ce ka miƙar da gadon bayan ka, to ba wai yana maganan ka je ka kwanta ba ne. Mun gane? Eh, da ya ce ka miƙar da gadon bayan ka shine nan zai magana a gaba, kar ka tankwara shi ya zama to kaman yayi kof haka, kaman kana kaman baka, saboda ka dunkule ka tattara jikinka ka matse ko ina wa'annan wajen buɗe hannunka ka raba su daga cinya, ka matsa ka raba cinyanka daga kaza daga kaza ɗin nan, ka duka baka yi ba. To in ka dunkule ai za ka ga za ka koma kaman wanda ya dunkule kof. To wannan ne manzon Allah ya hana, ya ce ka miƙar da gadon bayan ka, to amma ba yana nufin kuma ka je kaman za ka kwanta ba. To wanda ya je kaman zai kwanta wannan ya tsananta kuma ba daidai ba ne. Mun gane ko? Ya ce warjilaihi ila khalfin sujud. Haka nan kuma wato mutum ya zamanto kafafuwansa bayan yayi wannan sai ya ƙara miƙo da kafafuwan shi baya, yayi kaman shi kuma ya tokara na bayan shi. Za ka gan shi ya yi flat kamar yadda Yarbawa suke a al'adance masu yin gaisuwan su ɗin nan. Kaga gab zai yi kamar zai kwanta. Gashi can ya miƙe kafafuwan ya tokare su can baya, ya tokare na bayan shi, na sahun bayan shi. Nan kuma ga kanshi ya je ya tokare liman a can gaba. A to wannan tsanantawa ne. An dai mutum zai tsaya ya sujada daidai, lallai za mu zo tun da yanzu abin da za mu shiga siffan sallah da insha Allah za mu bayyana yadda mutum zai yi sujada Daidai a aikace yadda mutum ba zai yi irin wancan duka, ba zai dunkule ya kaman baka ba, sannan kuma ba zai buɗe ya zamanto ya je yana tokaran na gaban shi da bayansa ba. Yace hatta yusbiha kalqausi aw qariban min al munbahi munbahihi. Wato malam ya ce har mutum ya wayi gari yayi kaman wato baka wajen dunkulewa, ya tattakure, ya matsa hannunsa nan da hammatansa, ya dunkule ko ina. To a irin wannan shi kuma zaka samu da goshi, ba da goshi yayi sujada ba, zaka samu da can matsaran gashinsa ko kuma ma da can abin nan ɗin shi zaka ga yayi sujada. A lokacin in ka duba irin wannan wanda ya kaman wato baka ɗin, zaka samu goshinsa, asalin goshinsa ba shi ya taɓa ƙasa ba, can wajen matsaran gashin shi ya taɓa ƙasa, hancin shi bai taɓa ƙasa ba. Za ka samu zallan goshinsa ne zuwa can matsaran gashi ya taɓa ƙasa, amma hancin shi bai taɓa ƙasa ba in mutum ya irin wannan. To sannan kuma ba zai koma ya yi kaman zai yi flat ba, ta yadda shi kuma za ka samu goshin nasa asali bai taɓa ƙasa sosai ba, hancin shi ne ya taɓa ƙasa saboda ya kusa ya flat. Amma daga lokacin da asali goshin shi da hancin shi duka su biyun sun taɓa ƙasa daidai, to da wahala ka ga ya yi wancan ko kuma ya dunkule, da wuya ka ga ya yi gaba gaba ɗaya ko kuma ya dunkule ya tattare, mutum za ka ga ya sujada daidai. Allah ka shirya da mu, Allah ka sa mu dace. Sai malam ya ce wa kadhalika fahazu ahadihim rijlaihi fi halil qiyam hatta yudayyiqu aw hatta yudayyiqa alaman bi janabaihi aw bila ko aw ala yudayyiqu alaman bi janibihi. Wato malam ya ce mutum kuma ba zai kasance ya bubbuɗe kafansa, mun gane ko, har ta kai ga wato lokacin da zaka ga irin waɗannan da malam yake wato musu nasiha, ba zai kai har kaga sun zaka gansu har sun kai ga sun buɗe kafa sun takura wanda yake gefen su ko dama ko hagu a halin tsayuwa. Kuna tsayuwa ne ga noma, amma in ya fara tattara wai yana shi kuma wannan garin ya ce zai haɗa sau, tunda an ce ai haɗa sau yana daga cikin sallah, to nan kuma sai ya matsa ya ta fushin ɗin mutum, yana fosin ɗin shi har kaga ya zamanto ya takura na gefen shi, ya gama matse shi da kafan shi, kila ya wuce fa asalin gangan jikin shi, amma yana ta buɗe kafa, wai yana son sai ya haɗa kafa sosai, ya bi shi dam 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 dam, ya ta buɗa ya ta buɗa har ya ƙare, ya zamanto ya cutar da na hagun shi ko damun shi ko dukansu. To shi ma wannan ba daidai ba ne, ana son mutum ya tsaya daidai setin gangan jikinsa da kafafunsa, ba zai takura kowa ba. Shi ma na gefen shi in ya tsaya daidai gangan jikin shi da kafafunsa, zaka kowa ya zauna an haɗa sahun kuma ba wani wanda ya takura wani, ba cuta ba cutarwa, la darara wa la dirar. Sannan sai malam yake cewa wa hadhihi sifatun ghariba, wannan sifofi da muka ambata yanda waɗansu samari masu tsanantawa ɗan hamasa suke yi, to wannan siffa ce wanda take ba kuwa a shari'ance ba daidai ba ne. Rubama yu'addi bihim ila al-ghuluwil mamqut, ya ce so da dama wannan yana kai irin waɗannan samari zuwa ga wuce gona da iri wanda yake abin ki ne, ba a so. Na haka nan nasiha ne malam a ƙarshen babu wato wannan rukunai da wajibai da sunnonin sallah, malam jama'a samari game da waɗannan abubuwa cewa yana da kyau duk abin da shari'a ta zo da shi kar a wuce iyaka, a tsaya a daidai abin da shari'a ta tsara ta zo da shi. Malam ya ce nas'alullaha lana wa lahum at-tawfiq, muna neman wato dacewan Allah subhanahu ta'ala da mu da su gabaki ɗaya lil haqqi zuwa ga gaskiya wa amal bihi da kuma aiki da gaskiya. Babun malam ya ce babi fi sifati sala, game da siffan sallah da zai koyar. A nan insha Allah muna son mu rinka ɗan haɗawa da ko practical aspect ko kuma mu ce dai yin bayani sosai yadda mutum zai gane abin a fili, ya zamanto in ya zo sallansa da karatun da a aikace mutum ya fahimta sosai. Kuma za mu ɗan ƙara haɗawa da wato wannan littafi na sifatul salatin nabi sallallahu alaihi wasallam domin tada wato komaɗin ko'ina da duka mu haɗa su guda guda biyu, domin ya zamanto mun ƙara fahimtar yadda za mu ƙara yin ma Allah subhanahu wataala sallah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Malam ya ce ba da an Bayyana arkanas salati wa wajibatiha wa sunanaha. Bayan mun bayyana wato wajiban sallah, rukunan sallah da wajiban sallah da sunnonin sallah, alqawliya wal fi'liya, na aikace, na magance da aikace, ya ce nuridu an nadhkura sifatas salati al-mushtamilati ala tilka al-arkan wa wajibati was sunan hasbu ma waradat bihi an-nusus min sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wato a nan bayan mun ambato waɗancan, to za mu nufanci ambata siffan sallah wanda ta ƙunshi dukkan waɗannan rukunan da muka ji a baya, da waɗannan wajiban da muka ji a baya, da waɗannan sunnonin da muka ji a baya, gwargwadon yanda wato nassoshi suka zo na siffan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litakuna qudwatan lil muslim, domin ta zamanto ita ce jagoran musulmi wajen duk lokacin da zai sallah waɗannan siffan sallan, to a haka zai sallah, domin ita za ta masa jagoranci ya sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, amalan bi qaulihi, saboda aiki da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku ga ina yin sallah. Wa innaka wa ilaika siyaqu dhalik, gashi nan zan kawo maka siyaƙin wannan siffar sallar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Na farko ya ce kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati istaqbala al-qibla. Manzon Allah ya kasance idan ya zo zai fara sallah to yana fuskantar al-qibla ne, wa rafa'a yadayhi, sai ya daga hannayensa guda biyu, wato wajen kabbaran harama, wastaqbala bi butuni asabi'iha alqibla, sai mutum ya zamanto ya fuskanci wato alƙibla da cikin tafukan hannunsa. In muka ce ciki shine nan ko, to sai ya fuskanci alƙibla da su yana kallon alƙibla. Kuskure ne, ba a haka, ba a haka. Hakan nan ake son tafukan hannayenka ciki su kalli alƙibla guda biyu. Eh, wa qala Allahu akbar, sai mutum a lokacin da ya kai sai ce Allahu akbar. Anan abin da ya sa mu ce za mu haɗa da wannan, saboda akwai abubuwan da za ka samu a cikin wannan sifatu salatin nabi wanda babu a wannan. Shi nan dama shi yasa malam a farko ya ce zai kawo maka ne a taƙaice, akwai abubuwan da zai maka ishara ka koma sauran wayansu littattafai. Nan wajen ɗaga hannun nan yayin da za ka yi kabbaran harama, kana da dama ka yi guda uku, ko kuma mu ce sunna ta nuna kana da yana da kyau ka rinka caccanzawa ka yi salo guda uku. Wataran manzon Allah an samu sallallahu alaihi wasallam yana yi ne ma'a takbir, yana yi tare da kabbar Allahu akbar, ya daga hannun tare. Wani lokaci kuma qablaha wa ba'daha, wani lokaci kuma yana Allahu akbar sannan sai ya daga hannu, kaga bayan kabbaran kenan ya daga hannu. Wani lokaci kuma zai daga hannun ya sauke sannan ya ce Allahu akbar ya kabbaran harama. Duk wannan guda uku manzon Allah ya yi. Kuma abin da yake sunna shine lokaci bayan lokaci kai wancan, kai wancan, kai wancan, lokaci bayan lokaci. Kuma sannan siffan wajen daga hannun nan shi ma akwai salo guda biyu. Manzon Allah yana ɗagawa hazwa mankibaihi wa hazwa udunai, yana ɗagawa wani lokaci daidai kafaɗinsa nan kawai haka, daidai kafaɗa, tsayin hannun da ya ɗaga bata wuce kafaɗansa ba. Wani lokaci kuma yana kai su daura da kunnuwansa, daidai saitin kunnuwansa. Duka guda biyun manzon Allah ya. Kuma sunna shine yau ko lokaci bayan lokaci ka ringa ɗan canzawa kana sirkawa. Da fatan Allah zai samu dace. Sannan sai malam ya ce thumma yastaftihu. Sannan malam ya ce sannan sai du'a'ul istifta, wato addu'an buɗe sallah. Mun gane ko? Eh, to kafin addu'an buɗe sallah ɗin nan, mun gane? Ko kuma mu ce kafin wannan sai ce yawwa ya ce Allahu akbar, to sannan sai ce thumma yumsiku Shimalahu bi yaminihi wa yad'uhuma ala sadrihi. Sannan sai ya zamanto, in ji malam ya ce, sannan sai mutum ya kama hagunsa da damansa, ya kama hagunsa da damansa, sai ya ɗaura su guda biyun akan kirjinsa. Wannan shine abin da sunna ta nuna, mun gane ko? Eh, wato ya zamanto ko ran nan mun ce dama kala biyu, ko kai waza ko kai qabdu. Qabdu mu ce mutum ya kama tsintsiyan tsakanin gwiwan hannu nan da tsintsiyan hannu, wannan tsakanin ake son kamawa, nan ne wajen riƙewa. Yawwa, tsakanin nan gwiwan hannu da nan tsintsiyan hannu, to nan ne asalin wajen da ake son mutum ya kama, sai ya ɗaura a kan kirjinsa. In kuma ma wada'u za ka yi, to wajen ake son tafin hannun nan naka ka shimfiɗa ya abin nan ɗin wajen. Mun gane? Eh, wajen haka ake so, yawwa haka. To wannan yanda ake ɗaurawa kenan, kuma akan ƙirji ake ɗaura su. Mun gane ko? Eh. Kuma haka manzon Allah ya ce mu dandazon annabawa haka aka umarce mu mu zamanto mun ɗaura mun kama, ya ce an umarce mu da abubuwa uku, dukkan dandazon annabawa ya ce, kaga ya nuna dukkan su kenan. Ya ce mu zamanto masu gaggauta buɗe baki, masu jirkinta sahur, sannan mu zamanto masu ɗaura hannunmu na hagu a na dama akan dama akan ƙirji. Mun gane ko? Dan haka duka annabawa haka suke ma Allah subhanahu wata'ala sallah alaihi salam. Dan haka sannan malam ya ce thumma yastaftihu, sannan sai mutum yayi addu'an buɗe sallah. Mun gane ko? Kuma a lokacin, daga lokacin da kai wannan kabbaran harama, to ana son wato idanka, ganinka ya zamanto yana kallon wajen da zaka sa goshi. Shi yasa kaga na maganan wannan nasiha da malam ya ma masu har kaga yayi kaman zai sunkuya, to kaga in har mutum yayi kaman zai sunkuya, zaka ga ya kare, ba asalin wajen da yake sa goshi yake kallo ba, ƙasa da wajen da yake sa goshi. Amma kaga yana kallon jikin wajen daidai kafansa ko daidai wajen da yake sa gwiwa, amma dai ba wajen da yake sa goshi ba, saboda har ya ɗan yi COVID ko kuma har ya ɗan fara ɗan tafiya yana rusunawa. Amma in har mutum yana tsaye kyam, kawai ganinsa ake son ya kalla wajen da yake sujada, to za ka samu yana tsaye bai sunkuya ba. Kuma sannan wannan addu'an buɗe sallah ɗin, malam ya kawo su ga sunan suna nan da yawa, wanda yake wato daga ciki akwai Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'ad bainal mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya, zuwa ƙarshe. Wannan yawanci a farilla yana yin sa. Sannan yana subhanallahi walhamdulillahi kaza kaza, ga sunan ga sunan, ina ga ya kawo su wajen sun kai wajen 12, duka salo salo, wanda waɗansu a sallar nafila ake yin saboda tsayin su. In ka ce za ka yi shi a sallar farilla, kusan za ka kwashe kusan ƙila tsawon lokacin karanta Fatiha da wata suran ma. To ga duka kana du'a istifta, to ka ƙila zai ƙara ma mutane tsayi. To amma akwai wanda a sallar dare ko kuma za ka yi nafilan ka, za ka yi, za ka sai ka gwangwaje yawanci, musamman masu tsayi, yawanci na nafila ne, saboda ba cutar da wani. Mun gane ko? To sannan idan mutum ya yi du'a'ul istifta, kuma du'a'ul istifta kamar yadda muka ce ana yin ta ne a ɓoye. Mun gane ko? Ba a bayyana ake yi ba. Kuma yana daga cikin abin da manzon Allah ya umarci wancan almusi a sala, domin du'a'ul istifta shine ma'anan wancan hadisi da manzon Allah ya ce, sai da ya zo zai koya mai ya ce ai fahamidillah wa yusni alai, ka gode ma Allah, ka yaba Allah. Mun gane ko? To shi kuma du'a'ul istifta abin da ta kunsa kenan, tana akwai godiya ne a ciki, a cikin wato du'a'ul istifta, da kuma kambama Allah, mutum ya yaba Allah sosai, ya kwarzanta Allah a cikin du'a'ul istifta, abin da ta kunsa kenan yawancin su. To dan haka in mutum yayi, walam yakun sallallahu alaihi wasallam yudawamu ala me ala istiftahi wahidin. Wato manzon Allah, inji malam ya ce, bai dawwama yana yin du'a'ul istifta guda ɗaya ba, yana jujjuyawa ne, kamar yadda muka ce nan. Kaga malam Sheikh Albani ya kawo su guda 12, ga sanan duka ruwayoyi sun tabbata ga yadda manzon Allah yake yin kowanne.
Duka guda 12. To shine nan shi malam a nan littafin yake cewa manzon Allah bai dawwama akan guda ɗaya ba, shi yasa muka ce yana da kyau shi ma ka rinka caccanzawa lokaci bayan lokaci. Akwai wanda yake a farillan zaka iya yin su ba su da tsayi, ba guda ɗaya ba, ba biyu ba. To lokaci bayan lokaci wata ranka canza da wannan, wata ranka canza da wancan, shi ya fi zamantowa daidai. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan sai malam ya ce fa kullu istiftahat الثابتة عنه يجوز الاستفتاح بها. Dukkan wata, wato dukkan addu'o'in buɗe sallah da suka tabbata daga manzon Allah ɗin, to ya halasta ka buɗe sallah da su, in ji malam. Sai ya ce wa minha, yana daga ciki, subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, wa la ilaha ghairuka. Yana daga ciki wanda shi ma ana yin shi a farilla. Mun gane ko? Ka shi ma bai da tsayi sosai. To duka ya ce maka yana daga ciki, ga sanan duka wannan yana daga cikin 12 da aka kawo. Thumma yaqulu, sai malam ya ce sannan sai mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mun gane? Sai mutum ya yi ta'awili kenan bayan du'a istifta, sannan sai mutum ya yi ta'awili ya kore shaitan domin zai fara karanta alqur'ani. To a nan kuma shi malam a nan ruwayan da ya kawo shine a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillah, ko kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi minash shaitanir rajim, bismillah, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mun gane ko? To shi ma haka ya kawo, wanda kuma yawanci nan yawanci wanda suka kawo wajen buɗe karatu bismillahir rahmanir rahim su sun yi amfani da doron nasin alqur'ani ne ko? Bai za ka qara'ata alqur'an ne fasta'in billahi minash shaitanir rajim ko? To shi kuma yawanci a sunna yawanci manzon Allah aiki da hadisi da wannan ayan yawanci shi kuma yawanci ko a wajen sallah ko a cikin sallah ya fi buɗe sallah da a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mun gane? Shi kuma yawanci ko a wajen sallah ko a ciki ya fi buɗewa da wannan. To shi yasa shi kuma malam a nan ita ya kawo. Mun gane ko? To duka dai guda biyun ma'ana dai dama ta'awili ka kore shaitan, kamar yadda Allah ya subhanahu wata'ala da shi ma manzon Allah ya nuna duk lokacin da mutum zai yi karatun alkur'ani yana da kyau ya kori shaitan jefaffe. To shine abin da ke biyo bayan du'aul istifta. Kuma duka da bismillah da wancan da shi wannan ta'awili din da kuma wato bismillahir rahmanir rahim ɗin nan basmala, kaga abubuwa guda uku kenan. To dukkan su a asirance manzon Allah yake yin su. Shi yasa Nana Aisha ta ce manzon Allah yana buɗe sallah da alhamdulillahi rabbil alamin a wani hadisi. Mun gane? Ba cin karo. Kan mutum ya ɗauka ai saboda wayannan ba su tabbata ba ne ko bata san da wayancan ba ne. A'a, saboda abin da ta faɗa abin da manzon Allah yake fara furtawa ne a karatun fili, yana farawa da alhamdulillahi rabbil alamin. Anan zaka ga kuskuren wa'ansu da zaka ga in za su yi karatu a bayyane sai ka ga ko wani zaka ga hadda ta'awidi din ya hada ya fito da shi fili, wani kuma zallan bai yi ta'awidi din a fili ba, amma zaka samu ya ce bismillahir rahmanir rahim yayin da zai fara karatu a fili. A'a, dukansu ana yin sa a ɓoye ne. Abin da ake so ka fara bayyana a fili alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga duka hadisan ba cin karo. Dama in dai hadisi nassi ya inganta tabbatacce dukansu, to ba wanda zaka ga ya ci karo. Mun gane? Sai dai mutum in shine wato a nashi tunanin yake ganin sun yi karo, to in kuma ya koma wajen malamai ma'abuta abin za su bayyana mai ba cin karo game da wato wa'annan hadisai. Sai malam ya ce thumma yaqra'u fatihatal kitab, sannan sai mutum kuma ya karanta fatiha wani littafi, wato ya karanta fatiha. Mun gane ko? Alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa wala dhallin amin. Mun gane? Sai ya karanta ta. Yace fa idza khatamaha, idan mutum ya gama ta ya kai ƙarshen ta, qala amin, to sai ya ce amin. Shi ma me su ma mamu sai su ce amin. Kuma a wannan ɓangare lallai akwai maganganun malamai. Shi ma nan ba raba aiki aka yi ba, ba an ce dan a nassan hadisin kamar yadda Wajen wancan magana da muka yi na wajen sami Allahu liman hamidahu, Sheikh Albani ya kawo ne ya ce ba raba aiki ba ne, har da wannan irin wannan wajen ba raba aiki ba ne, domin nan shi kanshi liman din in ya kai zai ce amin, kamar yadda akwai malaman da aka samu suna ganin kamar liman ba zai ce amin ba, su ma mu ne za su ce amin, domin nan ya zo idan liman ya kai wala tsawalin a ce ku ce amin ko, to ma'ana dai duka ba raba aiki ba ne, da mamu da liman za su ce amin. To sannan sai wasu suka ce to za a jira liman ne sai ya ce amin, mamu su ce amin su ma, ko za su iya faɗi tare? Magana mafi inganci duka za su faɗi tare, domin manzon Allah ya ce man wafaqa ta'minahu ta'minal mala'ika fira lahu kaza kaza, ko dukkan wanda, to kuma tunda kowa yana son duka duka za a faɗa tare, ba sai an jira liman ya faɗi sannan mamu su faɗi ba, wajen cewa amin duka za su faɗi tare. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan malam ya ce thumma yaqra'u ba'da zalika sura, sannan bayan haka mutum sai karanta sura dawilatan taratan wa qasiratan taratan wa mutawassitatan taratan. Mutum sai ya karanta sura, wata ran yayi mai tsayi, wata ran yayi gajeruwa, wata ran yayi matsakaiciya. Ya danganta ga sallar da mutum yake, kuma ya danganta ko a sallar irin sallar da mutum yake yi din, to kuma yana ɗamfaruwa wani lokaci da yanayi da ake ciki wajen tsawaitawa ko kuma gajartawa. Mun gane ko? Wa kana yudawwiru qira'at al-fajr akthara min sa'ir salawat. Manzon Allah ya kasance yana tsawaita wato sallan subahi fiye da sauran salloli da ake yi. Wa kana yajharu bil qira'ati fil fajr wal ulayaini min al maghrib wal isha'i. Sannan manzon Allah ya kasance yana bayyana karatu a fili a sallar subahi da rako'o'in farko guda biyu na sallan wato magariba da isha'i. Wa yusirru al-qira'ata fi ma siwa zalik. Sannan cikin ba waɗannan ba, to manzon Allah asirta karatu yake yi. Mun gane ko? Eh, sauran rakawo'in da ba na bayyana ba ko kuma sallan da ba na bayyana ba kwata kwata irin azhar da al'asar. Mun gane? Wa kana yudilu raka'atul ula min kulli salatin ala thaniya. Kuma manzon Allah ya kasance yana tsawaita raka'a farko na kowace sallah fiye da raka'a ta biyu, ko a wanda ake tsawaitawa ne ko ba wanda ake tsawaitawa ba. Wannan shine sunna. Ba rashin abin nan mutum ya zama to raka'an farko ya karanta a ce duka ayoyin tsayin su ɗaya. A raka'an farko ya karanta aya 10, a na biyu sai karanta aya 12 ko 13. Ba daidai ba ne. In son samu ka karanta aya 10 a na farko, to na biyu ka karanta 8, 7, 6. Haka ake so. Ko da yaushe, ko da wanda ake tsagaitawa ne, misali kamar magariba ko isha'i, wannan ka karanta alam tara kaifa, to in son samu wanda za ka karanta na biyu kar ta kai alam tara kaifa tsayi. In ta ma kai ta kai, to ya zamanto dai kar ta wuce ta. In son samu ya zamanto kasanta. Mun gane ko? Yawwa, wannan shine yadda manzon Allah yake yi. Kuma wannan kar ka damu da cewa a'a yanzu ka karanta kila alam tara kaifa, zaka iya matsawa ka koma ka karanta me wal asr, duk da tana can sama ne, wannan ba damuwa ba ne. Amma me abin da sunnan yafi son a kiyaye, wato tsawon karatun da wanda za ta biyo ta kar ta kai tsayinta. Za ka iya daga nan ka yi sama, duk da an fi son in son samu ne ka yi wa ƙasan, amma wannan ba matsala ba ne, gara ka yi hakan, amma dai ka maintaining wancan.
Ana to kamar mutum ya karanta sabbi sai kuma ya karanta halata gaba.
Eh?
Mutum ya karanta sabbi a raka'a farko sai ya karanta halata kafin su riga shi ya raka.
Eh, kuma ta kusa tafi ta tsayi. Ba lalle sai ka kai ta tsayi ba, sai ka kai ta ƙarshe ba. Kana iya ka karanta can sai ka kai in ka kirdaji wajen da bata ƙara sabbitin tsayi ba, sai ka yi ruku'in ka.
Ko rabin ta.
Ka haɗa ka bi sunnan, ba matsala. Mun gane? Eh. Sannan Malam yake cewa thumma yarfa'u yadayhi kama yarfa'uha fil istifta, sannan sai mutum ya zamanto ya daga hannayensa bayan ya gama karatun sura ɗin kenan, kamar yadda ya daga hannayensa yayin da zai buɗe sallar da su, yayi kabbaran harama ɗin nan, to sai ya ƙara daga su wato a wannan yanayi. Thumma yaqulu, sannan ya ce Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar ko wa yakhiru raki'an, sannan sai ya tafi yana mai ruku'i ko sai ya je ruku'insa kenan. Kaga nan me ya fara yi? Ba sai da ya je ruku'in ya ce Allahu akbar ba. Shi ma nan yana da kyau ko liman ne ko mamu a kiyaye. Yawanci wannan duk wannan wato wajen tafiya ko za a ɗago, yawanci manzon Allah yana yin kabbaran ne yayin da yake tafiya, ba sai ya je ya gama yin aikin ba ko kuma ya gama ɗagowan. A'a, za ka ga hina kaza, ba ana cewa sai da ya gama yin kaza ɗin ko kuma ai ya ƙulu haraki an, a'a, hina yarkau, haka za ka gani, hina yarkau, hina yasjudu. Za ka ga yayin da yake tafiya aikin a lokacin yake yin kabbara, shine yafi zamantowa sunna. Za ka je ruku'i, Allahu akbar, ka tafi ruku'i, kana mai faɗi, kana mai kan tafiya, ba sai ka gama tafiya ka gama ruku'i sannan ka faɗi ba. Mun gane shine yafi zama daidai. Shine malam ya ce zai faɗa haka, wato sai ya tafi yana mai yin ruku'i bayan ya faɗa Allahu akbar ɗin. Wa yada'u yadayhi ala rukbatayhi mufarrijatayhi asabi'i, ai sai mutum ya zamanto bayan ya yi ruku'i ɗin nan, to yaya zai kasance a halin ruku'i? Zai ɗaura hannayensa guda, tafukan hannayensa guda biyu akan gwiwowinsa, yana mai buɗe hannayen haka kamar mutum zai dakuwa. To haka ake son ya buɗe hannayen yayin da zai cafki gwiwansa. Ana son ya buɗe hannayen, ba haka ake. Kaga yawanci akwai masu kuskuren zaka ga kawai ya ɗaura hannun ne akan gwiwan haka kawai sai ya ɗaura. A'a, ana son ka buɗe wato yatsunka yayin da zaka kama gwiwan sai ka damƙe su. Mun gane ko? Mutum yana mai buɗe yatsun hannunsa, wa yumakkinuhuma, yana mai damƙan wato gwiwan da wa'annan yatsun da ya buɗe su. Wa yamuddu zaharahu, sai mutum ya miƙar da gadon bayansa. A wannan lokaci shi ma in dai mutum zai kalla wajen da yake sujada ne, to za ka samu ya miƙar da gadon bayansa. Za ka samu in ya ce zai kalla wani ƙasa da wajen da yake sa goshi, zai kalla ta baya nan, to za ka samu ya yi doro. In kuma ya ce zai kalla wajen da ya wuce wajen da yake sa sujada can gaban shi, za ka samu ya ɗan ɗaga. Amma in dai zai kalla wajen da yake sa goshi a yayin da ya damƙi wato gwiwansa da wannan hannun a wannan siffan, za ka samu gadon bayan shi ya miƙe, za a iya sa abu ya tsaya. Mun gane? Insha Allah. Ya ce, wa yaj'alu ra'sahu iyalahu la yarfa'uhu wala yuqbidu. Sannan mutum zai kasance a lokacin wato ya sa kansa ya yi seti normal, bai ɗago shi ba sannan bai yi ƙasa da shi ba. Wa yaqulu subhana rabbiyal azim, yana cewa subhana rabbiyal azim, yana cewa subhana rabbiyal azim ko subuhun quddusur rabbil malaikati war ruh, ko gashi nan gashi nan su ma suna nan wato addu'o'in da ake yi a lokacin da mutum ya sujada, ga a lokacin da mutum ya yi ruku'i, ga sunan wato ba guda ɗaya ba. Mun gane ko? Haka shi ma kuma ake so mutum ya yi a lokacin da ya ruku'i. In son samu ya rinka caccanzawa wannan bayan wannan, kuma aƙalla mutum ana so wannan faɗi so ɗayan nan shine na sauke wajibi, amma siffa na kamal mutum ya faɗi so uku ko sama da uku, kuma an fi son ya faɗi mara ko kamar yadda muka yi bayani a satin da ya wuce. Na'am, wato mutum sai ya ce subhana rabbiyal azim so ɗaya shine wato na wajibi, kuma in son samu Siffa na kamala shine mutum ya faɗi subhana rabbiyal azim sau uku zuwa sama. Sannan shi ma ba shi kaɗai ba ne, suna nan addu'o'in da ake a ruku'i, azkar ɗin da ake sun kai kusan guda bakwai. Akwai shi subhana rabbiyal azim din, sai mutum ya ƙara da wa bihamdihi. Sannan akwai subuhun qudusu rabbil malaikati wa ruh, akwai subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Kuma akwai gasunan wajen guda bakwai su ma duk yana da kyau lokaci bayan lokaci ka ringa ɗan jujjuyawa, kai wannan yau, wata ran kai wannan. Sannan sai malam yake cewa thumma yarfa'u ra'sahu qa'ilan sami Allahu liman hamidahu. Sannan sai mutum ya dago kansa yana mai cewa, lokacin da ka ba a ce ya gama dagowa ba, yana mai cewa a lokacin da yake dago kai din, lokacin da zaka dago daga kan ruku'i din, to a lokacin zaka fara faɗin sami Allahu liman hamidahu har ka gama dagowa. Kafin ka gama dagowa ka gama faɗi, lokacin da ka daidaita kana tsaye, to sannan sai ka ce rabbana wa lakal hamdu. Shi yasa nan mutum sai ya dago kansa yana mai cewa sami Allahu liman hamidahu. Mun gane ko? Eh, wa yarfa'u yadayhi kama yarfa'uhuma anda ruku'i. Sannan zai daga hannayensa kamar yadda ya daga lokacin da zai je ruku'i din, yana mai dago sa haka. Lokacin da zaka dago, zaka dago da daga hannu. Mun gane ko? Dan haka sannan sai malam ya ce fa idza tadala qa'idan ay qa'iman. Sannan idan ya gama dagowa ɗin nan ya daidaita a tsaye kyam, to a lokacin ne sai ce rabbana wa lakal hamd. Eh, ko rabbana lakal hamdu, ko allahumma rabbana lakal hamdu, ko allahumma rabbana wa lakal hamdu. Duka waɗannan sigogi guda huɗu sun tabbata daga manzon Allah, kuma mun faɗi yana da kyau mutum in yau kayi wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, dukkan su daga manzon Allah ne, ba na yara ba na tsofaffi. Ko mu da muka ɗan taso mun ɗauka na tsofaffi ne Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Mu muna ga rabbana wa lakal hamdu shine na yara, na matasa. To gaskiya kuskure ne, dukkan su sun tabbata daga manzon Allah, kuma haka ake son a raya sunna, kamar yadda ko wajen kiran sallah ake son a raya wanda ake yin wato kabbara me ake yin kabbara ɗaya da tarji'i ɗin nan, da kuma wanda ake yin kabbara guda huɗu ba tarji'i. Duka ba wancan na tsofaffi ba ne wannan na yara, ko wancan na yan bid'a ne wannan na yan, a'a, dukan su wannan sun tabbata daga manzon Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, mutum ya shiru ɗin nan ya dan faɗi ashhadu an a sirrance, dukan sun tabbata. Haka ake son a raya sunnan, kar ya zama to har a ganta ta zama bakuwa. To dukan sun tabbata, haka ake so ladanai yau da kullum su rinka canzawa, wancan da wancan ana wato yin su gabaki ɗaya. Mun gane ko? Wa kana yu'ilu hadha al-i'tidal, ya kasance manzon Allah yana tsawaita wannan tsayuwar. In ya dago ɗin nan ba gaggawa yake yin sujada ba, domin in ya dago ɗin nan nan ne har zaka ga ya kai ga wancan addu'an ne min asa, bayan ya ce rabbana wa lakal hamdu hamdan katiran tayyiban mubarakan fi wa mubarakan alai kaza kaza, sannan kuma mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du hada sana'a wal majd har zuwa ƙarshe. To wannan ya danganta, shi ma in na farilla ne kila da mutane liman ne yake ma mutane, to kar ya tsawaita ma mutane, yawanci sai kaga ya takaita rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi sai ya je. Mun gane ko? Amma in shi kadai mutum yake nafilar shi, to yana da kyau mutum ya rinka kawo waɗancan addu'o'in, ya tsawaita tsayuwarsa bayan ya ɗago daga ruku'i kafin ya je sujada. Mun gane ko? Sannan sai ya ce to ina ganin ma ya kamata mu tsaya ko, sai mu tsaya daidai rukunin da zai je wato sujada. To a nan yana da kyau duk in an zo irin waɗannan addu'o'in mutum ya tsaya ya koyi aƙalla ya ɗan koya, ko bai koye su gabaki ɗaya ba, aƙalla ya koyi ɗaya biyu, da lokaci bayan lokaci zai rinka ɗan juyawa, shi ma kar ya zamanto an bar shi a baya wajen mamaye wannan sunnan, ya zamanto ka bar wayansu ne su kaɗai suke samun wannan ladadakin kai banda kai. Yana da kyau duka mutum ya ɗan koyi wasu sai ya rinka sirkawa lokaci bayan lokaci. Kuma wannan irin waɗannan sallan shine zai baka daman da yin waɗannan azkar ɗin, shine zai baka daman ka waye gari kayan sallah ba kai koton kuciya ba, ba kai yar faki ba yawa sai lada ba. Za ka kayan sallan ka normal a cikin natsuwa, saboda ka yi waɗannan azkar ɗin. Kai kanka baka san lokacin da a ce ka tsaya ne ka abin nan ba, to yin azkar ɗin zai zamanto kowa ya ganka zai ga ka yi sallah a tsanake.
To kuma a sallah a tsanaken nan, saboda ka shagaltu da yin waɗannan azkar ɗin, ba za ka san ka daɗe ko ka ga ka takura kanka ba. Amma inda ka ɗago ne ka yi shiru, sai ka ga kaman ka fa daɗe. Amma in kana yin waɗannan azkar ɗin, sai ka ga alamar baka daɗe ba, normal an yi sallah, ba gaggawa ba abin nan. Domin ita fa wannan ibada ita aka turo mu duniyar nan domin ita. Duk wani abu da za ka yi a duniyar nan, aikin gwamnati ne, aikin ina ne, aikin kasuwanci ne, duk fa in ba za su taimaka maka wajen yin ibadan nan ba, wallahi duk Allah ya halasta maka ne, ya baka ka ji daɗin rayuwar ne, ya hore maka kai kaza kai kaza, kawai dan ka ji daɗin sila ne na ka samu ƙarfi da ikon da zaka bauta mai. Shi kuma daga cikin manyan bautan nan na biyu a rukunan shine fa sallah. Da haka kan yi wasa da sallah tsakanin da Allah ya kuwa. Allah ka shirya da mu haya madaidaiciya, Allah ka ba mu ikon yin sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar kuma ya yi umarni da ayi. Allah ka shirya da mu, ka shirya da zuri'an mu, Allah ka ji kan malaman mu da sauran iyayen mu da suka riga mu gaskiya, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, mu kuma Allah ka ƙara mana lafiya da ƙarfin imani. Allah ka kawo mana ɗauki a wannan ƙasa, ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki, ka ba mu ikon cin gajiyar arzikin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.